To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba. Dan mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Na shiga mata malam, ban sai da kai wato ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idojin shari'a Shine suke magana.
Yawa. A'a, mutum ne, inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan magana ba ta saba ma ka'ida addini ba. Ya juya rabb ya koma abd. To ai ita magana sai dai in ba a son gaskiya, daga jin ta kasan ta saba. Mene nan ta saba ma ka'idan shari'a? Domin annabin nan ne ya koya musu, ku riƙe da littafin Allah, kada ku bi wani abu ban da shi. Wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba, su bi littafin su bar magana shi. Fahimtar da suka yi.